Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Hikima, wanda marubuciya Shatu ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Duk yadda mutum yake ɗaukar kansa idan ya je SBRS, to abin ya wuce nan. Idan taƙamarka Turanci, za ka sha mamakin jin American and British accent. Idan taƙamarka kai guru ne, SBRS will turn you to gugguru. Ko da me ka zo an fi ka. Mun yi karatu sosai, karatu mai cike da ƙalubale. Wanda at times sai in ji tamkar na tattara kayana na gudu gida, amma idan na tuna abubuwan da ke gabana sai na fasa. Ranar Friday mun dawo daga lecture ɗin Waves and Vibration da ke Juma'a ce babbar rana. Gabaki ɗaya mun yi kyau, kowaccenmu ta ci atamfa. Kowacce ta ci atamfa. Amma Sheikh ta dubi agogon hannunta ta ce, yanzu fa za a fara huɗuba, mu je masallaci. Tare duka muka je muka yi sallah, da aka idar muka je can wajen hostel ɗin maza muka yi order abinci, at least muna son mu taɓa kowane abinci na kowane joint. Sai da aka yi mana packaging muka taho da shi ɗaki muka ci. Da daddare ni ɗaya na fita, dukkaninsu suna ɗaki, na je meeting ɗin estate. Ina dawowa ban san tsautsayin da ya biyo da ni ta C15 ba. Na biyo na yi mummunan gani kuwa. Ina dawowa ɗaki na zauna jagwab. Gadon Amina ina faɗin, ko kun san ta ina na wuce? Firdausu ta ce ina? Na ce hmm. Na ce hmm. Kiss me sharp sharp. Duka suka kwashe da dariya suna faɗin su Hikima an yi babban gani, me kika gani? Duka na kai wa Kashmi na ɗan yi tsaki na ce Allah ban san me mutane ke ɗaukar soyayya ba. Wannan ai rubbish ne sosai ma. Mama Sa'ada ta bani amsa, hakan ya saka Amma Sheikh ta ce, talking about soyayya na tuna me zan ce. Hikima, wai ya kuke da Hamma Aiman ɗin nan, kullum break ɗinki ba ki da saurayi, shi me kuke yi? Ɗan dariya na, ina son Amma Sheikh saboda yadda take bani shawara kamar 'yar uwata. Wallahi babu komai fa. Amina ta yi carab ta ce kin ji ki ko? Malama, kowa a nan yana da saurayi, me ke damun ki ne? Shiru na ina jin wani iri, na ce Allah ne kaɗai ya sani, ni kaina ban san abin da ke faruwa ba. Amma one thing for sure is the perfect timing. Idan lokacin ya yi, ba wanda zai tsayar da shi. Wannan abin da na faɗa ya sa duka suka yi shiru, muka koma hirar latest song na Maher Zain. Dama Kashmi ke mana downloading, ana gama ji muka haɗa Choco Puffs da madara a cikin ƙaton bowl muka sha, sannan aka shiga IG. Na ganin post ɗin Fatiq Bloody, muna son ta sosai, dukkaninmu muke following ɗinta. Haka rayuwarmu take kullum, daga lecture, abinci, sallah, sai hira, sai a yi karatu. Ba ma zuwa tutorials, ni kaina ban san dalili ba. Ranar muka zauna dukkaninmu muka yi discussion gaps ɗinmu. Dan an fara test chemistry practical kuma performance da kuma performance. Daga wannan ranar muka dage, yau mu je tutorials ɗin wannan set ɗin, gobe mu je na wancan. A hankali muna picking abubuwa, da weekend za mu je cafeteria mu yi karatu, sannan a koma normal life. Duk cikinsu kowacce na da saurayi banda ni kaɗai. Amma Sheikh masoya kenan. After minti biyar biyar suke waya ita da Munir. Ban taɓa ganin, zan iya rantsuwa ban taɓa ganin soyayya irin tasu ba. Suna son junansu kamar me. Amina nata handsome take kiran shi, wannan shi ke tashin mu sallar asuba, amma akwai side chicks da take da su. Firdausu kuma wani Khalid ne saurayinta, kullum sai dare za su fara waya. Allah kaɗai ya san lokacin da za a gama. Mama Sa'adu kawu ne nata. Kawai cousin ne amma kallonta kawai muke yi. Hajiya Kashmu kan Usman ne, Jordan muke kiran shi da shi saboda can yake karatu. Ni kam ni ɗaya ce ban da saurayi, idan suna waya sai dai na yi tsoro ina kallon su. A wannan lokacin na fara buƙatar ni ma in yi soyayya, no matter yadda soyayya ta gwada ka. Ba ka da right na cewar ba za ka ƙara ba.
Na yarda da so. Na san mutane da dama sun yarda da soyayya ita ce abar da take wahalar da mu. And yet kullum ita muke nema.
Saboda mutum ba zai iya rayuwa ba tare da soyayya ba. Mun yi first semester exam ɗinmu daidai lokacin sallah babba muka je hutu. Na san na yi missing gida duk da every month wani daga gida sai ya zo ganina. Amma yadda kowa ke nan nan da ni abin gwanin daɗi. Babu wani abu sabo banda haihuwar Anty Fadila. Ta haifi ɗanta namiji Muhammad, yaron kamar baban shi. Wannan haihuwar ya sa Hamma na ya koma hankalin shi. Ya fara ƙoƙarin daidaita gidan shi. Naja'atu da Anisa ta dukkaninsu suna da ciki. Wannan karan har matar Hamma Musbahu. Ranar da zan tafi kamar kada na dawo, amma haka dai ba yadda zan yi na koma. Lokacin aka fitar da mu daga Wamako Hostel muka koma USD, Ummu Zaria ɗan tata. Rayuwar tana yi mana daɗi sosai, sai dai Kashmi da Mama Sa'ada ba sa ɗakinmu. Ba su dawo ba sai new faces guda huɗu. Khadija Maƙarfi, Mami, Fatima Nuruddin da Hamida. Ba su da matsala, hakan ya sa muka ƙara yawa lokacin mun zama NIJMB 2. Mun shigo second semester, tsabar karatu wani lokacin har dodging wanka muke. Muna ta rayuwa mai cike da jin daɗi saboda idan ana zancen ƙawaye ban taɓa ƙawayen da nake so irin na SBRS ba. Jin su nake yi tamkar 'yan uwana na jini ba ƙawayena ba. Mun fara final exam ɗinmu a February. Mun yi karatu babu ƙarya. Addu'a wannan kuwa kullum muna kanta. A haka muka kammala muna fatan mu samu nasara. Ana gobe za mu tafi muka yi kwalliya sosai, muka yi pictures, muka je shop ɗin Mama Jibrila. Muka ci jollof, muka je muka sha lemo wajen Naira. Muka je shop one muka yi siyayya. Muka ƙarasa na kowa supermarket muka yi shopping sosai. Washe gari ranar rabuwa mun sha kuka kamar me, ni kam har da attack na samu saboda kuka. A haka fuskoki a kumbure muka rabu cike da kewar juna. Ina zuwa gida mama ta tare ni da duk wasu abin da ta san ina so. Ranar na ci abinci har sai da na ji tsoron kar cikina ya fashe. Bacci kam na yi shi sai da na yi kwana 5 ba na sana'ar komai, daga na ci sai na yi bacci. Bayan sati ɗaya muka tafi auren Abba Mr. Perfect. A Barkin Ladi an yi biki lafiya da amaryarsa Munira 'yar lafiya ce. Bayan mun dawo mama ta nemo min catering school na yi joining saboda result ɗinmu zai taking time kafin ya fito. Na yi register, snacks, catering da cakes, watanni 2 na ɗauka ina yi. Da ke ina da naci, duk abin da na koya ina dawowa gida za ki ga na gwada na tura wa malamar, ita kuma ta yi grading ɗina. A haka na kammala, Baffa ya siya min kayan aiki, na fara da yi wa cousins birthday cake da ƙawayena. A hankali hannuna ya fara faɗawa. August result ɗinmu ya fito, ranar na yi zawo kamar sau 5 saboda kiɗima. Alhamdulillah we made it, 9 point na samu. Kamar na tashi sama don murna. Sauran friend ɗin nawa su ma sun ci, sai dai kowace university daban ta cike. Daga ni sai Amina muka cike ABU Zaria. Cikin sa'a da addu'a na samu level 2 a Physiology department. Ita kuma Amina microbiology dama shi ta cike. Nan da nan a gida aka fara shirin tafiyata. Aiman my best friend kenan, inda akwai abin da ya fi wannan sunan zan iya kiran shi da shi. Shi ne mutumin da a maza bayan Baffa ya tsaya tsayin daka a kan rayuwata. Kowane move ɗina ya san shi. Ni kaina ba na ɓoye mishi komai, kowane abu ne ya taso sai na faɗa mishi komai. Shi yake bani shawara akan komai nawa, ba na mantawa. Ranar yake ce min, wallahi har yanzu, wai ni har yanzu babu wani motsi ne? Ɗan dariya ne na ce mishi wane iri kenan, shi ma martanin dariyar ya mayar min. Ya ce new catch mana, ko har yanzu kina baki manta abin da ya wuce ba? Ya tambaya yana murmushi mai sauti, turo bakina na ya ce kai Hamma, babu wani latest fa. A'a Hikima. Ina tunanin korarsu kike yi ko kuma ba kya ba su fuska. Na san yadda kike kullum cikin fushi ɗin nan, maybe shi yasa suke jin tsoron approaching ɗinki. Dariya ne sosai wai tsoro. Na ce ko kaɗan Hamma, ka san dai yadda ƙafata take, ba kowa ke son ya auri gurguwa ba. Da ciwo idan na tuna hakan, amma na yarda Allah kaɗai ya san dalilin hakan kuma na gani. Kar na kuma jin kin faɗi hakan ko da wasa, kina ji? Kin kalli fuskar ki kin ga yadda kike da kyau, kin kalli body structure ɗinki, kin fi kowa sanin yadda zuciyarki take, to wannan kaɗai ya isa ki gode wa Allah. Shi ɗan adam tara yake bai cika goma ba, so ba na son hakan. Kaina na gyaɗa tamkar yana kallo na, na ce to Hamma, insha Allah. Murmushi ya ce ya yi kyau. Ya zancen school ɗin? Komai ya kammala? Cike da ɗauki na ce 2 weeks kaɗai ya rage na tafi. Tom, yanzu kin san ba SBRS za ki je ba, ba kuma Musa Iliyasu kike ba. University wata rayuwa ce mai zaman kanta, duk yadda zan miki bayani Ba lallai ki fuskanta ba Hikima. Sai kin je kin gani sannan za ki yi testifying. Ki kula da mutuncinki, ki sani duk abin da kika yi gidanku za a kalla, duk kuma abin da kika yi kanki kika yi wa, ba mama ba balle baffa. Ki yi abin da ya kai ki amma ki guje wa bad company. Na yarda da friend ɗinki na SBRS amma babu yadda za a yi tunda ba za su koma can ba. Dan Allah Hikima, ba dan ni ba, saboda kanki ki riƙe kanki, kin ji Ukuti? Talk ɗin nan nashi ko da yaushe su nake tunowa a kowace rana. Allah sarki Hamma Aiman. Shi na musamman ne, haka nan muka yi ta rayuwa har lokacin na je na registration, accommodation and everything, bai fi kwanaki 3 na tafi ba. Lokacin da na fara zuwa ABU, lokacin da na fara rayuwa a ABU, saboda na yi tsintuwa, babbar tsintuwa wadda ba zan taɓa mantawa da ita ba. Rayuwar gabaki ɗaya understanding shine komai. Na yadda Allah yana buɗe maka wata ƙofar bayan ya rufe maka wata. Amma ba mu reason hakan ba har sai gaba. Ko ni ban fahimci inda rayuwata take nufa ba sai da na haɗu da Abdallah. Na san za ku ce Abdallah again. Yes, Abdallah again. Amina Hostel shine hostel ɗina a ABU, kamar yadda na ce muku direct entry na samu to level 2. Ban wani sha wahala ba saboda I believe duk wanda ya yi SBRS to bana tunanin akwai school ɗin da zai je ya yi wahala. Kuma ko a karatu ko a coping stuff na environment da yanayin lectures ya sa ko kaɗan ban yi wahala ba. Lecture sosai yakan kama, babu laifi na ɗan fara sabo da mutane, musamman mates ɗina, duk da kowacce course ɗinta daban, amma idan muna tare irin da daddare za a zauna a yi hira kowacce a kan gadonta. Muna mutunta juna saboda kowa ya san limit ɗinsa, ba wanda ke crossing boundaries ɗin shi. Ranar Alhamis lokacin mun yi watanni 2 a second semester, don tuni na share first semester, kuma ni na yi highest point a class ɗinmu, so yawanci duk an sassan ni a haka nan. Komai ya zama very deep. Komai ya zama very deep, ana ta test, ga exams ta kusa. Ni ɗaya na taho daga hostel. Ina sanye da abaya off white, sai na ɗauki wani ƙaramin bel peach na rufe kaina da shi. Daidai ƙofar ɗakin su Nana na tsaya tare da leƙawa na ce, "Nana, za mu makara fa." Da sauri ta janyo gyalenta ta fito, hannunta jota ce da hand out. Ko handbag ba ta ɗauko ba, tare muka jera muna tafe muna hira, yawanci duk akan exam ne. Nana Habib sunanta, gabaki ɗayan mu human psychology muke karantawa. Asalinta 'yar Maiduguri ce sosai ita tun daga level 1 ta fara. Fresher ce ko na ce Jambi ce. Muna shiri da ita sosai a class ya sa muka ƙulla ƙawance abinmu. Sai Amjad, shi kuma ɗan Bauchi ne, tare muke da shi. Shi ma muna mutunci sosai. Muna zuwa class muka zauna inda muka saba zama, mu ba a ƙarshen class ba, ba kuma a farko ba. A middle na ajin. A nan muke zama abinmu. Cardiovascular psychology physiology muke da shi, lecturer mace ce, Mrs. Hassana Uba. Matar ba ta fashi ba ta latti, amma yau kam abin mamaki. Har to 9 ba ta zo ba, kasancewar exam ta kusa. Babu wanda ya damu, duk sai muka yi ɗan dube-duben handout ɗinmu. Masu discussion na yi a haka har ƙarfe 9 daidai na ji class ɗin ya shiru tsit. Babu ko motsin kirki. Hakan ya sa na ɗago da sauri don ganin waye ya shigo. Oh my God! Oh! Tsarki ya tabbata ga Allah maƙagin abin da nake gani a gabana. Shi ne abin da ya fara zuwa a raina. Namiji ne mai suna namiji, ba muna mata ba. Ba shi da haske amma skin ɗin shi bai cika duhu ba. Ya fi kama da caramel color, fuskar shi round face ce wanda Allah ya halitta mata komai daidai da ita. Komai fit a inda yake, babu abin da za ka kalla ka ce da haka yake, da ya fi. Yana da average height kuma jikin shi daga yadda yake a tsaye irin kamammen jikin nan ne. Dukkaninmu yawancinmu da muke class ɗin kallon shi muke, ba ga mata ba, ba ga maza ba. Sai da ya gyara tsayuwar shi ya daidaita system ɗin shi da tuni ya fito da ita daga cikin backpack ɗin shi. Eyeglass ya sanya sannan ya ciro chill faro daga jakar ya ɗaɗɗaka wajen rabi sannan ya rufe ya ajiye a gefe. A nan ya ɗago idanun shi yana bin class ɗin da kallo. Cikin wani irin yanayi na wajen mintuna 5 sai kuma ya saki murmushi wanda ya saka lips ɗinsa lotsawa. Na ga hakan saboda tsira mishi idanu da nai ne. Can ya ce cikin murya wadda Turanci ya mamaye ta, "I am Abdallah Ahmad Abdallah." Ban ma ƙarasa jin abin da ya faɗa ba, kawai na saki tsaki.
Ashe class ɗin duk sun yi shiru kuma kowa ya jiyo yana kallo na. Ganin haka na ɓata rai, amma sai na ji shi ma ya yi shiru bai ƙarasa abin da yake faɗa ba. Sai ma sakkowa da ya yi ya nufo inda nake. Ɗauke kaina na ina jin yadda zuciyata ke wani irin bugawa saboda ban taɓa kawowa ya ji tsakin da na yi ba. Yadda takun ƙafar shi ke isowa kunne na, haka zuciyata ke tsananta bugawar da take. Yana isowa seat ɗinmu ya buga desk ɗin. Hakan ya sa papers ɗin da Nana da Amjad suka baza tarwatsewa. Duk da hakan ban ɗago ba sai da ya ce, "Get out of my class, stupid and useless girl." Stupid and useless girl. Ƙwaƙwalwata ta maimaita min na tsani a kira da stupid balle har ya kai ga useless. Ina ganin ƙarshen ci min mutunci kenan na har abada. Miƙewa na yi tare da ɗaukar handset ɗina na fita, yana bayana har na isa ƙofar sai ji na ya ce, "Hi. Me sunanki?" A hankali na jiyo na kalle shi, fuskar shi a murtuke tamkar bai taɓa dariya ba. Tamkar ba shi ya murmushin nan ɗazu ba. Cikin sanyin murya na ce, "Zainab Muhammad." Rubutawa ya sannan ya ce, "Ki same ni after class and please walk out." Ya faɗa yana nuna min ƙofa. Na ji haushi iya haushi, ban taɓa jin ɓacin rai irin wanda na ji yau ba. Fuskata kamar wuta ta yi zafi ɗau, kawai sai ce mishi na yi, "Wannan ne baka isa ba." Ina faɗa haka ko juyowa ban yi ba, na sa kai ne ficewa ta. Ban nufi ɗaki ba, kawai na tafi garden. Ina zuwa na tafi can ƙarshen gurin na zauna, idanuna sun yi wani irin ja saboda tsabar ɓacin ran da nake ciki. Can na fito da wayata jin tana ta ringing, sunan Nana ne ke yawo a kai. Hakan ya sa na ɗauka, ko sallama ba ta yi ba ta ce, "Kina ina ne?" "Garden." Na ba ta amsa, ba ta ce komai ba, kawai ta kashe wayar. Wajen after 30 minutes lokacin rage ɗin da ke burning a cikin zuciyata ya ragu sosai, amma still wannan zagin da ya min yana nan yana yawo a kaina. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.